Daga cikin matsaloli, akramakumullah, kun ka matsalar waya. Wannan wayan hannu da yanzu ya yaɗu kusan ko'ina. To yanzu za ku samu cewa mafi yawanci ko 'yan mata, idan ta ga misali ita tana rayuwa ba tare da waya ba, har yanzu dai ƙawayen za su rinka ɗaukar ta wata bagi dajiya.
Ƙwarai.
Ke har yanzu baki da waya, kaza kaza. Kuma baiwa Allah, iyayen nata talaka ne, baya da za ta samu wannan waya. Kenan wannan ma zai sa dole sai ta saki hanya, ta je ta yi soyayya da wani wanda ba zai sai mata waya, kuma wannan wayan ba za a sai mata shi a kyauta ba. Dole sai sun wani amfani da ta ko lalata ta kafin sai mata wannan waya. Akramakum Allah. Kamar ya za ku ce, kamar wannan waya akwai yadda su mata ya kamata ta rayu, ko dole ne su mata yanzu
wani rayuwa ne, rayuwa shekara nawa zuwa nan waya zama fitina? Daga nan shekara ya zama fitina, waya yaushe ya fara fitina? Kuma yara mata suna nan, wala akwai matan da ba ruwansu dan zancen waya, kuma suna wayayyu ne kuma. Wayayyu ne kuma. Labarin za su iya je radio da komai su ji ko karatu. Ba yadda za a iya ce wai shi kenan shi wayan ya zama mana rayuwa mun babu shi shi mutuwa. In babu shi shi rijiya. Silahi zuka dai na akar kallon. Abu ne da ga amfaninsa ga illansa. In kana ganin ba za a karu da amfaninsa ba, to kar ka fada kan illa. Wannan musamman kawai da kake magana da wai su kuma iyayen mata fitinannu, wani suna gan cewa domin 'ya'yansu su samu masu zuwa zance. Ya gan ita take zazzare to duma a siyo ma 'ya'yansu waya.
Waya.
Ita mace ba ruwanta, tun da 'ya'yanta sun sami ciki ba za a jinjina zuwa ubanta ba, na uba namiji za a jinjina zuwa gonta, saboda ba abin da ya dame ta. Saboda wannan abu malam, waya da bai zama daruri wanda za a lalace gida ba. Akwai wayan da za ka ringa ji na abin da ya shafi abin da maslaha na da'awa, amma waya zai kawo akan fitina shi lalle ne yara mata kanana ba su wannan waya ko matasa. Wannan abun ba daidai ba ne jama'a. Allah dai kare mu, Allah kiyaye.
Amin, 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 amin. Akramakumullah. Hakan kula daga cikin bayanan da kuka yi, kun ka bayanan jami'a. To wasu kuma iyaye kwata-kwata ko da 'ya'yansu suna son su je jami'a su yi karatu, sai su rinka cewa to ba za su ma je kwata-kwata, tunda sun je jami'a za su zamanto sun ɓaci. Sai su hana ta gata tana son ta ci gaba da karatunta don ta amfanar da ƙauyensu, domin babu wani likita mata, maza ne ke karɓan aihuwa ko wani abin da mata ke yi maza ke. Tana son ta yi ƙoƙari ta samu wannan ilimi, iyayen kuma su hana ta, ce a abada za su aurar da ita, ba za ta yi wannan karatu ba.
Ta yi wannan kuma ba kuskure ba, ana auna maslaha ne. Kaga lokacin da aka kama arna Makka wanda za su zo su yaki manzo Allah, su kashe manzo Allah baki ɗaya, gazwat Badar. Sun zo ne su rushe addini ma baki ɗaya, ba wai su a kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna tinkawo, suna tinkawo cewa su ne Larabawa. Da suka zo da aka kama su a Badar, aka kawo su Madina, suna da ilimi na rubutu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ku koya ma yara musulmi rubutu, a koya masu ilimi. Shi ne sakamakon da suka fasa arne ne kafiri wanda ya zo zai kashe annabi Muhammadu, zai kashe annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma yana da wani abun da ake buƙata, shine ilimin rubutu. Shi aka faranta masu koma 'ya'ya musulmi. Saboda me? Arna ne za su iya cuci 'ya'ya musulmi, amma akwai murakaba. Yayin da za a koya masu, ai musulmi suna zaune suna ga abin da suka koya masu. Saboda haka duk abin da yake da amfani na ke da ina da fitina. Sa Boko Haram hauka suke. Duk abin da yake da amfani kuma yana da cutarwa, to gwadawa ake yi a ɗauki amfaninsa a yadda wannan. Yanzu kuce mu bari zance rayuwa ce. Bindigan da kuke zuwa kuke yaki da bomb da kuke yi na gidan iyayenku ne? Ta kaka kuke yi? Musulmi mu zauna haka bam da komai a zo a kashe mu kamar yaran mata. Kun ce duk bom, yanzu ka ce duk Boko Haram ne, duk farko a ƙarshe sa. Bombun da kuke sa zikita da kusa yara mata ke tashi yaƙin nan, na gidan iyayenku na ke?
Ilimi aka yi shi da shi, da boko aka karanta aka yi shi.
Wannan abin da kuke tukawa na sojoji da uniform da kuke saka, uniform a Najeriya ka dinka shi ne? Wannan yadin da gina ne? Kuma kuna koko da Yahudu ma, bai kamata musulmi sa wannan kayan ba. Me yasa kuke inda musulunci da gaske kuke, me yasa kuke wannan?
To Allah dai ya sauƙi.
To saboda haka ba dalili ba ne. Inda amfani na abin da ya shafi jami'a za a ware a saya a kula, ba laifi ba ne. A ce yarinya a kai ta kuma zo wata ta gaya mu, ta ce wallahi kullum ubanta ya kawo ta jami'a ya sa ta, ce na barki da Allah ki kula da sha'anin Allah, shi je dawo har ta gama makaranta, yanzu na auren ta.
Allahu akbar.
Karatu zurfi kuma ta yi.
Masha Allah, tabaraka.
Wannan shi ne daidai.
Ƙwarai.